Ka zuwa rama ta mata irin ga kwana ga jumare ka ba mulki wanda ka ga jumare ka ba mulki. Na gaji sai na ba na iya ba sai ga sake gado girman na dura gado girman na aradu kowa da bar gida gida ta bashe ga masa Umaru sarki Isa magajin Isa, Umaru sarki Isa magajin Isa, Isa ya tafi, Isa ya dawo. Allah aka ji ganga tana bautan Garba aradu ƙasar Katsinawa, ko da mutanen birni ko da mutanen mai ƙauye, wane ne bai san Isa ɗan Garba maganan zaune da kirki ta shugaban magajiya alƙali zaune gari ki alƙali kutun kumauna gaya masa Umar sarki. Allah aka ji kan batura malam Sani marin dawa na Audu mama. Allah aka ji kan malam Ali ɗan Ya'u ɗan taranka da korau ɗan ga aka na magajin gode.
Sassa, sassa, sassa. Ni tofa mai gada guri. Ni mahaukaci ba ni gari, in ne gari da wa zan zauna. Ni matsiyaci horon matsiyata, Allah ka ga matsiyatan da suka hora mana.
Na gode.
Wallahi sun ce kan mi shaye-shaye.
Bakin wannan kai.
Kan mu mata da yaro
Wasagi babban guguga.
Kai rabe durin uwan nan kai, ka sani dan durin uwan nan kai. Wallahi karo da mu ba da durin uwan nan kai.
Wani Isa ɗan Garba ba na goza.
Kai rabe durin uwan nan kai, mu muka iya, mu muka haɗa wani ya iya.
Allah aka ji kan Usmanu na yanna.
Kai rabe durin uwan nan, mu ƴaƴan kura masu bata manyan nama, Allah ka ji kan bature malam Sani.
Irin kabilar Alhaji Hamisu Gurgu.
Kai rabe durin uwan nan kai, Allah ka ji kan kura ɗan Asabe. Allah ka ji kan ɗan kunama mai kahon baka.
Allah ka ji kan nan dela.
Allah ka ji kan Usmanu na inna, Allah ka ji kan Baba Malam Ibrahim BCJ.
Ka ji kan nan dela.
Durin uwan nan kai, mu muke cin hawa mu ci gangara inda ya baban duna. Durin uwan wallahi mu ake bi ana halbi a fata wannan rabe. Wallahi inda ka ga Jamilu mai ƙaho na dan durin uwan nan kai. Wallahi kai. Rabe durin uwan nan wallahi dai a nuna mana ƙarya dan durin uwan nan kai. Wallahi hawan saurare, wallahi mu ya fi Jamilu mai ƙaho dan durin uwan nan kai.
Maza tilas ce.
Durin uwan nan kai, Jamilu ja muka kai mu dan durin uwa.
Allah aka ji kan abun mutanen.
Durin uwan nan kai, wallahi gaskiya suka ja masa. Allah ka ji kan Abubakar Manna. Durin uwan nan kai, wuya a randa dan durin uwa. Wuya a Katsina, wuya a Dogon Katanga. Wuya a Gwamna House. Kai ya ba durin uwan nan kai, ka gani dan durin uwa. Wallahi ni ake ba baka baka ba zan shiga da tawaga ba. Kuma wallahi yadda na shiga.
Allah aka ji kan Garba Sozali.
Durin uwan nan kai, wallahi an hora mu ma mun hora. Wallahi mu ne Katsina dan durin wannan kai, ina Sama'ila Durgu, ina Gwagwa.
Sirajo.
Durin wannan kai, kai raba durin uwa.
Tarbage.
Wallahi sai dan Hassan a garin Katsina dan durin uwa. Wallahi sai a hilin ƙwallo.
Dan Hassan mai ganga.
Wallahi nan ma tarbe mu ake, yan Katsina ba za su shiga ba, muka ce wallahi ƙarya ne ya mun shiga. Wallahi mu muka iya surukullan dawa dan durin uwa, mu muka iya nagari.
Nagode.
Wallahi kai rabe durin uwan nan kai. Mu ƴaƴan kura masu ɓata manyan nama ɗan durin wannan kai, mu mahaukata na Sale mai jajaye.
Kai ba horo na dogon
Durin wannan wallahi mun koma Abuja ɗan durin uwa. Wallahi wannan sai a Abuja.
Yaushe za mu koma yanya?
Wallahi saura wata 3. Saura wata 3 ɗan durin wannan kai. Kura wannan ya baban gona ya ja mu ɗan durin uwa. Wallahi ya mai dubun kare da mutane don ta ɗan durin uwa. Kai rabe. Wallahi ka gani ni ne ƙaramin, ni ne da kuma abu da kowa zai damu ɗan durin uwa.
Kai ko ina muna da mutane.
Durin uwan nan wuya a Kaduna ɗan durin uwa.
Na ba bango.
Wuya a Kaduna ɗan durin uwan nan kai. Wallahi sai na ce ina sa an da bahago ɗan durin uwan nan kai.
Allah ka zikan da musa ba ta maza.
Durin uwan nan kai Rabe, Allah ka ji ɗan lebo. Allah ka ji ɗan lebo ɗan durin uwa. Kai Rabe, wallahi kowa ya gadan abin da ya gada ɗan durin uwan nan. Ka dai gani ba komi ciki. Ka gani ba komi. Ka gani? A ba mu ruwa.
Kura kura ne. Kura kura ne. Ko da ba da kura ba.
Kai Rabe, ka gani ɗan durin uwan nan kai.
Ana jira.
Wallahi kowa koma gida ya gwada ɗan durin uwa. Kai Rabe, durin uwan nan kai. Wasu sun ce babu asiri, sai dai mutum bai haɗa da ba ɗan durin uwan nan kai. Ni a jiya zangina ma kana. Durin uwan nan kai ba na abokin tahiya, ya ɗan lami yaya na ɗan durin uwa. Kai Rabe, durin uwan nan wuya, wallahi wuya a kwalakwangi. Durin uwan nan kai Rabe. Wallahi wuya a gaba. Kai Rabe. Wallahi ka ga ɗan durin uwa. Durin uwan nan kai, ka gani ɗan durin uwa. Wallahi mu muka gaji tauri ɗan durin uwan nan kai. Wallahi mu muka iya, mu muka hano ne iya ɗan durin uwa. Ɗan durin uwan nan kai, wuya a ƙasa ƙasa ɗan durin uwa. Wallahi ni ake bi ake halbi ɗan durin uwan nan kai. In na ƙarya ga Jamilu mai ƙaho nan. Wuya a fata ɗan durin uwa. Durin uwa, wallahi ni ke da gayyan mutane ɗan durin uwa. Yana ce ina Gwanja. Ina Gwanja ɗan durin uwan nan kai, ina su Nafsan, ina su Mujahid. Ina gurgu ɗan durin uwan nan kai.
Haka huce haka.
Ni mahaukaci na tanga kanan ɗan yaya ɗan durin uwa.
A wuce haka sarki. Kuma wannan abu kamar da abin ka cikin aljihu. Kayya. Masu kallo a'a. Ya. Kan me haka da kai? Ni har yanzu matata kullu tana sona. Shi ma wannan yaron da ka jawo da babba ne ba zan yanka baka yanka shi ba. Amma shi in ka yanka shi koda ta kama mama shi za ta ziye shi. Ni ko wallahi kullu ba ta shirya ziya ba. Jamilu Bahaushe suna na ɗan autan mahalba na garin Katsina. Za mu so mu ji da wa muke tare.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kana magana da Umar Isa, ɗan gidan marigayi Isa Nazo Zamalan Fashi.
To fa mai gajori uban Tukur uban Tijjani.
Wallahi mu ne nan.
Kafin mu tafi kai tsaye, wata rana Abu makaman na Allah ya ji kanshi.
Na. Allah ka ji kan na kaita.
Ya ta Abdulkadir Gwangwazo wani uban gidana ne da yake a Kano.
Shi ma gidana ne.
Ya tattauna da shi Ya tattauna da Abu mun je biki na Shehu Zaiti. Ya ce Abu an ce gudu samun dama, tsayawa samun dama. Ba abin da ya to bakin Abu sai ya ce to mu damar gudu wai damar tsayawa Isa ya gwada mu dan damar gudu ta rago ce.
Gaskiya ne.
Kai abin yake wurin ka, kai ma damar gudun ta rago ce ko koya abin yake?
Gaskiya ne. To, mu dai ba mu gudu a daji.
Na'am.
In ka ga mun gudu to ƙwaro muka ji. Amma in dai ɗa namiji ne.
Wai ku tsaya ku zura ku zuwa ku ba da baya.
Wallahi ga oga nan. Oga Jamilu mai ƙaho.
Na'am.
Gaban shi an yi. Hassan Baban Duna ya sani.
Na Huntuwa.
Na Huntuwa. Wallahi sun gudu sun ban makamansu. Mun dawo mazubi muke tambaya ina Hassan Baban Duna.
Aka ɗaga waya aka kira, yana hannun ɓarayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga madugun nan Jamilu Mai Ƙaho, shi ya ringa ɓirma masu zagi, suna yan zage-zage da su.
Ɓarayi? Baya ganin bindiga hannunsu?
Ai sun ɓoye ni.
Oh, to.
Sun ɓoye a waya.
A wai tsaya. In na fahimce ka, inda kun gansu a lokacin yi za a yi ba daɗi.
Dan ma Allah ji kan tari. Baka gudun abin da zai ɓaci. Abba Heri.
Eh. Shi baya gudun abin da rai zai ɓaci.
Baya gudun abin da rai zai ɓaci.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai dai a lokacin Allah ya yi diba da mutane, ka san duk ta idan aka ce ku kun kai ku biyar, idan zuciyar ku ɗaya, to hidima ta yi tahiya daɗi. Amma dai za a ce zuciyar biyu ita Yauwa, to hidima ba daɗi.
Ta kare. Inna lillahi.
An ce su haɗu inda suke, za a je za a ansu Hassan ɗin a lokacin. Shine suke cewa a lokacin sun wuce da shi Mai Daro.
Mai Daro. Mai Daro ta ina ne?
Eh. Mai Daro can gaban Fatuka ne. Kulela ma ya sani, Kulela shaida ne. Wani yaro da ake ce ma Kaza, yaron baban Dunan, ya sani.
Aliyu Kaza.
Ya sani. Wuya a Bakori.
Bakuwar nan tamu?
Wuya a Bakori.
Kenan. Ba dai a gaban Raba ba ko?
A gaban Raba, wallahi da aka aje ganga ake tarbe mu wallahi.
Inna lillahi wa to me faru?
Ga dan Juma nan na Rabu, wallahi su suka tarkata yaran, suka yi masu kuɗin mota saboda suna tsoron ka a hitina. Saboda muna zuwa suka fara kama mu da ice. To ni ma dai duk ga mabiyana nan na ƙi ce masu komi, saboda a ranar ni kaina na je da fushin wasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda suna ta ɗan yama ɗiɗi Malumfashi menene da sauransu. To da muka je da aka fara faifai suka ga ba riba, irin 'yan daban Huntuwa haka da sauransu suna cin alwashi kuma ba su zuwa farauta. Da aka yi wannan faifan, dan Juma na Rabu su suka haɗa masu kuɗi, suka tafi da su, suka biya masu kuɗin Keke NAPEP, kuma mu aka hana mu mu tarbe su. Ga ɗan Juma nan.
Abu yana cewa wai su na kai ta ganyen gamji.
Na kai ta ga shiri ga maita.
Ba su faɗuwa gabas sai yamma. Ya ce wai shi tun da yake rayuwar shi bai taba a biyo shi ya ruga da gudu ba.
Gaskiya ne.
Wai a tare a buge. Kuma ya ce wai shi wurin Alhaji Isa ya gaji wannan abin. Wai tun da kake a rayuwarka a daji an taɓa ƙwace maka nama ka haƙura ka fawwala ma Allah, ko koyi abin yake ne?
To zan baka tarihin da aka bani. Tun ina ɗan ƙarami, ubana asalin shi ba Kano ne. Zama ya kawo shi nan garin Malumfashi. Labarin da aka bani yau shi zan baka. A yau zan baka. A lokacin ana faɗan Fulani, tunda yanzu ba faɗan Fulani ake ba. Ana faɗan Fulani a lokacin. Ni uwar da ta haihuwan ita ke ban wannan tarihin. Ta ce wallahi yaro ƙarƙashin bukka ubanka ya je ya ɓoye ka, sai da aka gama faɗan
Kayya.
sannan aka hiddo ka.
Babban magana.
Ta ce ita ta sha an kashe mata ɗanta. Ya ce duk zuri'ar shi in dai don haɗa ne to bai ce ba. Sai dai in ajali ya zo shi bai jin magani.
Kayya. Wato ka ce abin dai tun a nono kuka sha abin ku kenan.
Tun a nono muka sha. Tunda da yawa da birni da ƙauye wasu na cin alwashinmu, in ko mun zo hidima kuma ta zama kamar ruwa. Zan ce in na ga Jamilu zan buga mai ƙaryan nan, kuma in na gan shi zan hiddo ƙaryan, amma ban iya buga mai.
To, masu kallo, Jamilu Boshe sunana, akwai maganganu bakin shi, amma in Allah ya so ya yarda na muku alƙawarin kayan in dawo cikin ƙoƙuwar Katsina.
Gaskiya ne.
Za ku ji da aka yi zube ban ƙwarya da mu da shi. In Allah ya so ya yarda za ku ji duka abubuwa, dan akwai abin hidi a wurin shi.
Sosai ma.
Kamar yadda
Wuya a gindin kwakwa ma.
Na ji ka ce wai wuya a Katsina, ka haɗu wasu dazuzzuka wanda dazuzzukan nan naje, wai wuya aka sha ko daɗi aka sha dajin? Dan na ji ka haɗu wasu yankuna yankin Batsari, sai ka sa kamar in kuka.
Wallahi an sha wuya.
Inna lillahi.
Amma mu ba mu so mu ji ana cewa wuya muka sha. In yau muka je muka sha wuya.
To ai wuyar ba ta Wuyar ba ta kora abokan gaba ba ce, ni dai na san akwai sai da ta ci kare, ta ci mai kare.
Gaskiya ne. Shi kan shiga nan ya asarar karen shi guda ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kare na ni kaina ya ɓace.
Kayya.
Ga yanan ƙarfe tun da safe muka dira garin da kare na ya ɓace. Allah bai ba da iko an gan shi ba, ya ƙarhe 9 da 24 aka ga karen nan. Eh.
Kayya.
Mutanen gari suke cewa mu yi haƙuri mu kwana saboda hanyar ba kyau. Muka ce in Allah da ya mun ga gida.
Ku hanya ba ku tsoronta.
ɗaya. Wallahi ai mun yarda da Allah, mun yarda da mu abin da aka sha. Kuma yanzu duk wani suna mu iyayenmu, ubanmu ya neman mana. Ko da kuɗi ko babu kuɗi ba za mu iya neman wannan sunan ba.
Da lokacin da ana ba daɗi, da lokacin da aka zauna lafiya, wani lokaci kuwa jin daɗin rayuwa?
To, wasu sun ce zaman lahiya yayi, tunda mu ba mu san waɗanda aka yi ba, amma muna jin labari. Amma duk wanda ya sani ya sani ubanmu bai taɓa Gudu ba, sai dai ya sa wasu su tsaya.
gudu ba.
Ga su ƙardanan, ga Audu na Tabarka.
Abu na biyun ƙarshe, kai ne wanda aka naɗa a Malumfashi lokacin da Sama'ila Dirgu suka zo, ko yayanka ne?
Ni ne.
Kai ne aka
Allah ya ba da iko aka naɗa ni, wasu ba sa so.
Ai ko an baza kolin tsaya a wannan ranar.
A ranar yayyena wa'anda muke tare da su, su suka kama nono suka saki na kama. To a lokacin sai dai ni da aka naɗa, saboda girma da Allah ya bani, ba su iya ce ma wasu mutanen mu wa'anda muka gayyato don ba su san su ba. Sai dai a ce kai ka ce ma wa'ancan su bari, saboda wasu ma mutanen yayyen mu ma ba su san su ba.
Sarki, a ƙarshe saboda lokaci.
Na'am.
Ka san idan Lawan mai ganga a gidan Rabe, idan kuka yi shiri da shi ko kuka yi ko ya maka kiɗa, idan ya ga riga da ta burge shi, yakan roƙe ta.
Na'am. Gaskiya ne.
Ni fa hular nan ta bisa kanka, abu biyu za ka yi man: za ka bani maganin harsashi dan na san da shi.
Gaskiya ne. Gaskiya
Kuma hular nan ta bisa kanka, ko dai ka ɗauko man wata, ko kuma a radin Allah yau sarki ba mu rabuwa sai ka bani hular nan. Jamilu Baushe suna na, ɗan autan malama na garin Katsina. Yanzu haka in kuka duba a Jamilu Kulu TV, insha Allah za ku ga abubuwan da muke ɗora muku. Ku biyo mu sannan a hankali, insha Allah mun yi alƙawarin kafin muku da sarki. Sarki, muna
Daga maza har mata, duk maza ne. Mu babu ruwanmu gidanmu a ce wannan mace ce, ita ma mace, ita ma namiji ne.
Oh, wai To matan ba ku yi masa aure?
Da auren su.
Amma maza ne.
Ka san in ka aure a gidanmu, to namiji ka aura.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dan saboda in dai za a buga take, to wallahi sun ansa.
Wai daga cikin matan nan akwai wasu wanda suna nan yanzu wanda
Yanzu haka suna nan, akwai Gaje.
Ina ko ana hidin gaje.
Yawa.
Ni gajen da za a kai cikin wata rana.
In Allah da kuma ya je a ɗauko ma ita.
Shi kenan sarki, muna godiya.
Allah huta.
Muna godiya saboda Annabi.
Garba. Gajeje. Ringa Garba. Gajeje.